Min yi godiya gun Allah, shi ya sa muka ranar yaya ɗalibai na Shama'il yau da maulidin Rajabiya. Ba duhun da ya yi jahilci babu fitila, ikaratu wacce za ta haska ma hanya in ka bi ka zam dacewa. Shama'ilin Rasul Islamiyya cikin garin Karaye ke farin ciki, domin yau ɗalibai take yaye. Ya wahidin gwani, ya Allah, zan kira ka gum buɗewa duk abin da zan. Ya Allah, zan saka ka kan farawa, sai na yo salatin ta da ahalinsa dan dacewa wanda Mustapha ya ce murke su igiyar kamawa. Rabbana ya babu mu samu sahiban ma'ai kina Allah sa da shaikhunai Tijjani da Jiyali dan Abdullah, Shaikhu Usman da Alkabari, ya aba Badalla Abdu Gwandisa rin imani da ku ake haskawa. Shaiku Sidi Musa mai ashafa ya bankaya zama tilas sai Imama Abdul Jabbar sawa masu shir ka cikas sai shahidu al masmum a ani Imam Ali yalkhawwas kun fice cikin jarabawar da auliya uke zanawa. Shaiku ya haya bin Hanbal, kai kake tatar biyar mu bai bari mu kau ce faɗin manzan mu wanda zai cece mu duk abin da annabi yayi zami faɗi na shai kunnan mu ga abin da annabi ya ce dan mu bi mu zam dacewa. Daha ne ya ce shi ne birni, Aliyu ne ƙofarsa, duk ga wanda zai shiga birni dole ya biyo ƙofarsa, wanda zai karatu ba alkun gashi ya kwa da kansa zai ta shan wuya, kuma ko ɗaya ba abin da zai ganewa. To ashe idan ka so ilimi, Aliyu ne ƙofar ka, in ka bar Ali ka bi wani aiko kai ka cuti da kanka, za ka yi karatu ba ilimi baka gashir mai iska. Masu ilimi mabiyan Ali ne kadai suke dacewa. Dan sanar da ni bambancin ilimi da shi da karatu. Kaga ilimi haske ne, shi ake cira a karatu. Masu yin karatu ba ilimi ba sun yawa makarantu, ɗaliban da ke yin koyo da malaman da ke koyarwa. Duba malaman zamani kurkusa na ba ka misali, kaga malami da karatu sai ka gan shi ba kyan hali. Mai yasa hakan? Ku biyo ni yanzu zana ba Dalili faɗar nabi ce aka raina tun da binta sai yan baiwa. Haka ɗaliban zamani zuciyarsu ba alkhairi sai bazo-bazo, lamuransu da rayuwarsu ba wani tsari, kan ka gansu sun alkhairi mafi yawansu sun yo sharri sai kaɗan ciki, ‘yan baiwa waɗanda Rabbi ke zaɓewa. Ya faɗa ya ce ƙofar ilimi Aliyu ne, duk mai soyayye ilimi wanka ne dole ne ya ne mososo. Ya faɗa waɗansu da dama sun ƙi bin batun, ba sa so mu kwamun riƙe, don gashi a yau da shi muke haskawa. Masu ilimi suke aiki da shi da bautar Allah, shi kwa mai karatu ya yi yawa amma yake yin talla, ya sani sarai amma kwasaninsa shi ya ja mai illa, ya sani ƙwarai amma da yawa sanin suke takewa. Gashi yayi karatu tari amma a banza kum farko faɗin nabi ne, annabi ya ce mu bi wasu sun wurgi, wanda zai tuna musu wannan shi suke tafa manzargi, gashi sun sani annabi ne ya faɗa muke zantarwa. Ko da yaushe sai dai sharri sai su ce da mu shi an ci za mu bayyana manufar mu dan mi wata karhanci, sai su hanna sauraron maganar mu dan bakin zalimci. La tasma'u lihazal qur'ani yau suke yaɗawa. Allah bi. Kai yi ilimi dan Allah ba fadan aje malam ba manufar kasau kyafarin ba a makali mami ba, kuma kai yi ilmul hali barin hakan gabai dace ba ta ɓangaren ka al'umma da yawa su zamsina hutawa yafi. Man ilmu illa ma umila bi, in ji manzo tun da haka ne tilas ko wannan mumini yayi kwazo. Gashi kun tsaya makaranta don kwa gashira nar ta zo ɗaliban tama su hazaƙa ne a yau take yayewa. Allah ya saka. Shaiku ya haya lallai aikin ka Rabbana ya karɓa, gashi kai da shi inuwarsa har da makiya sun raba, wanda duk ya ja da sharifai duk batunsa sai yayi kwaba, ba mu ja da su, mun yarda da su rasuliyai nunawa.
Islamiyya cikin garin Ƙaraye ke farin ciki, domin yau ɗalibai take yayewa. Dukka ilimi wayewa ta gawa ake aunawa in kwa bayita, duk iliminka iska take kwashewa, duk adanka duk gatanka sami ilahu bai dubawa, ayyukanka ne za su yi nunin halinka ai dubawa kaji. Mai ilimi da tsoron Allah jahiliyata rakaratu masu yin kara tuba ilimi basin yawa makarantu, wanda zai gaya maka Allah za ka gan shi ya yi karatu gashi ya sani, amma a hakan sanin yake takewa. Haba. Ilimi hasken shirya ne akan gamo da shi a karatu. Yanzu malamai da yawansu sun fi so su ta karatu, yin karatu ba ilimi ba yanzu yayyawa makarantu, ɗaliban da ke yin koyo da maluman da ke koyarwa. Duk da malaman ilimi tsarin su ba nawa sane ba, ba su yin sake da karatu ba fadan a ce su ne ba, ba su ji da kai da ɗagawa, ba su yin kala man kwaba, duk abin da za si dai ilimi kurum suke haskawa. Tarbiyar su ta yi daban inda ka gansu ko gunzance, ba su yin shigar banza, lamuransu za a din yi kwatance, ba su alfahar ko kuri, dukan hakan illa ce ku zama alfahar tasilar kuma tangare su zama hutawa yafi. Ɗaliban da sun kai sauka su na zo na yi wa murna, fari Ahmad Isa sunanka yau na zo in zana, sai Abubakar Ahmad tilas a yanzu nai ma murna, Usman ɗan Yaya Ridwan ko na zo gaisarwa. Shamsu Uthman sai na bi Idris ina murna ne, Anas Mustapha kai ma a gare ka yau ina murna ne, a ƙara ƙoƙari da karatu yin sake da shi shirme ne, ƙadirin yami yi fice ilimi da shi muke haskawa. Safiya ‘yar Bala Aliyu gare ki yau ina murna ni, Asma'u ‘yar Jibrin sai Aisha Sagi Rusa ni, Aisha Ashir Umar wacce duk tsawon zamani ta tsaya tana ta karatu, su a yau ake yayewa. Nafisa ‘yar Muwatta Ahmad na iso ina murna Kun ga ilimi haske ne, ‘yar Sinusi momi ke ma yau gake ina murna ne. Hajara Uthman Ibrahim su a yau ake yayewa. Malaman da ke tarbiyya Faruguniya, Kubi Shamsu, Shaikhu Shamsiya, Kubi shi ne malamin da ke caza su. Shaikhu Sha'arani shi ma yana ciki a tarbiyyar su, shi da Sheikh Amin. Lamuran mugurin ilahu ke komawa. Shaikhu Usman bin Munzali, Shaikhu Murtada, Sufyanu, Shaikh Tanimu, Shaikh Yusuf, sai na saka Shaikh Aminu, Shaikh Balarabe, sai Shaikh Yunus Gunkumin Amfano, Shaikh Isma Il, Shaikh Qarib ne tudun dafawa. Shaikhu Misbahu da Shaikhu Bashiru A'ani, mai waƙa Shaikhu Ridwan, sai Tahiru malaman mama su hazaƙa, Shaikhu Yusufu Zango, Yusuf Kwari, ina gaida ka, min yi godiya, lamuran mugurin ilahu ke komawa. Zan tsaya a nan, ya Allah sa ta dukkatai zagawa gun waɗanda ke jayayya da wanda Rabbi yayi wa baiwa, haskaka musu dan malam ya zama tudun dafawa, garkuwar su ne a cikin su ‘yan kaɗan suke ganewa. Allah ya kiyaye. Ya ilahu ya ban laifin wanda na yi maka, dukkansu Nasiru da shi da Abubakari, roƙon da na yi masa su sun ka ɗauki nauyin waƙar taimaka wa duk lamuransu na yi tawassali da sharifai, igiya abar kamawa, igiya abar kamawa.